Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. ‘Yan uwana masu albarka, barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha tawa. Idan yanzu ka fara cin kaciɓis da bidiyon mu, to muna kawo damarmakin karatu ne daga Turai, ko ma da in ce ko ma daga kowane ɓangare ne. Muna zuwa mu dudduba mu ga yanda scholarship ɗin yake, abubuwan da ake da buƙata da kuma yanda mutum zai nema. Ga waɗanda suke bibiya na a musamman ma a shafina na Facebook, 'yan satuttuka baya ko in ce wata ɗaya baya, na fitar da sanarwar cewar in sha Allah wannan scholarship na Commonwealth Shared Scholarship za a buɗe shi a wannan wata na Nuwamba. So ga shi nan dai da yardar Ubangiji jiya sun buɗe shi, 10 ga wata kenan na Nuwamba. Jiya suka buɗe shi wannan scholarship na Commonwealth Shared Scholarship, ga shi nan na shekarar 2022. Ga wayanda yanzu suka iske mu, muna maraba da ku. Ga wayanda kuma tuntuni kuna tare da mu, to muna muku fatan alheri da fatan za ku yi mana subscribing saboda ku ga bidiyon mu na gaba. Kuma ina roƙon alfarma a gare ku da fatan za ku gayyato mana wasu suma su zo su ga abubuwan da muke yi, wataƙila za su domin su ma su amfana. In kai ba ka amfana ba, to ka sanar da wani, to ai ga wani shi ma yana kawo damarmakin karatu na scholarship, in ya gano zai zo ya shelanta. To saboda haka shi yasa ni ma na ce to bari in zo in shelanta ma 'yan uwana a nema, in Allah ya yarda akwai nasara a ciki. A shekarar da ta wuce, ina ji 'yan uwanmu na kudu, Yarbawa ne, Inyamurai ne dai da sauransu, ina ji mutane kusan 34 suka samu wannan scholarship ɗin. To mu kuma ni kuma gaskiya ban ga mutanenmu ko ɗaya da suka samu wannan scholarship ɗin ba. To saboda haka ne ni ma na ce to bara mu zo mu shelanta, wataƙila wannan shekara a samu canji. To ga shi nan dai sun faɗa Foreign Commonwealth and Development Office su ne suke ɗauka nauyin wannan scholarship ɗin domin su kawo mutane masu hazaƙa, masu ilimi da za su zo su amfana. To ga shi nan yanda suka ce yanda za ka nemi wannan scholarship ɗin dama. Shi dama wannan scholarship ɗin ɓangaren masters ne kamar yadda na faɗa a baya. Masters kawai suke, babu wannan ma PhD dai. Masters dai suka ce. Suka ce ga shi nan, nan ma ga shi nan sun faɗa. Ga shi nan "View full list of approved courses". To full list of approved courses ga shi nan, bara mu duba shi a wannan da na ɗan dubo su. Ga shi nan suka ce "Access and conclusion opportunities". Waɗannan su ne courses ɗin, ga shi nan Commonwealth Shared Scholarship 2022 eligible courses, ga shi nan courses ɗin da za a yi. Ga shi nan suka ce sun karkasa su inda suka karkasu gida shida. To ga shi nan Brunel University London, ga shi nan. Su ma suka ce LLM International Human Rights Law, ga shi nan. Cranfield University Water and Sanitation for Development, ga shi nan. Goldsmith University London, ga shi nan. Liverpool Hope University, ga shi nan. Ga university nan dai da dama. Mutum sai ya zo ya duba, wataƙila courses ɗinka zai faɗo a nan sai ka nema. Ga kuma Promoting Global Prosperity shi ma ga shi nan, Aston University ga shi nan, Cranfield, Imperial College London ga shi nan, Plymouth University ga shi nan, har da MSc Masters ma Entrepreneurship ga shi nan, International Management Imperial College ga shi nan, University of Cambridge ga shi nan Ingila, University of Glasgow, Glasgow Scotland ga shi nan, MSc Global Economic ga shi nan, University of Leicester ga shi nan, University of Nottingham ga shi nan, University of Oxford, duk ga courses ɗinsu nan ga shi nan, University of Stirling ga shi nan, MSc Analysis ga shi nan dai da yawa, University of Sussex Institute of Development Studies ga shi nan, University of Warwick duk ga shi nan, International Development duk ga shi nan. Sai Science and Technology ga shi nan, Science and Technology Bangor University ga shi nan, MSc Conservation and Land Management ga shi nan, Cranfield ga shi nan, Durham University ga shi nan, Liverpool Hope Newcastle ga shi nan, Royal Veterinary College ga shi nan, Duka dai a ɓangaren wannan masters ne. Gashi nan University of Bath, University of Cambridge, University of Chester, University of Derby, University of Glasgow, University of Hull, University of Nottingham, gashi nan University of Oxford, University of Portsmouth. Duk gashi nan dai mutum sai ya zo ya dudduba course ga wanda suke applying, ga wanda za su yi applying sai su zo su dudduba. Gashi nan suka ce Strengthening and Global Peace, Security and Governance. Gashi nan Coventry University, MA Terrorism, International Crime and Global Security. Gashi nan MSc Conflict Prevention and Peace Building. Gashi nan har da MA ma, har da journalism ma, aikin jarida ma mutum zai iya zuwa ya masters ɗin shi. Gashi nan University of Portsmouth, International Relation. Gashi nan shi ma International Development and Human Law. Gashi nan su ma Oxford Brookes International Relations shi ma gashi nan. Wanda za su yi applying sai su zo su duba. Gashi nan Strengthening Health and Capacity, Public Health and Health Promotion, gashi nan shi ma. Gashi nan MSc Public Eye and Eye Care, Public Health and Eye Care, gashi nan shi ma. Duk dai mutum sai ya zo ya dudduba. Gashi nan shi ma wannan Strengthening and Release and Resilience and Response to Crisis. Gashi nan shi ma dai da yawa. University International Development and Social Justice, gashi nan. Gashi nan Climate Change and Science Policy, gashi nan dai da yawa. To, bara kuma mu je mu duba jami'o'in da yawan jami'o'in da nambobin da yawan adadin scholarship ɗin da za su bayar. Gashi nan mun zo, gashi nan jami'o'in da yanda university da ka gani a can, ka course ɗin ya maka, to za ka zo wannan page ɗin, gashi nan za ka zo ka fara ka je ka cike musu duk da abubuwan da suke buƙata. Gashi nan na farko Aberystwyth University, ga ta nan Aston University. Wannan ta farkon ita guda biyu ne. Aston University ita ma guda biyu za ta bayar. Bangor University gashi nan slot ɗin mutane biyar, ma'ana ta ba mutane biyar dama. Gashi nan Bishop Grosseteste University gashi nan guda ɗaya, Bournemouth University guda uku, Coventry guda huɗu. Gashi nan su ma ga wannan ma Cranfield ɗin ma guda tara za ta bayar. Su ma London School of Economics and Political Science guda huɗu, London School of Hygiene and Tropical Medicine guda shida, Newcastle University guda tara. So duka dai za ka zo nan wanda za su duba, wanda za su yi applying ɗin scholarship ɗin za su zo, to wata jami'a ce ta mun, ina wane yanki ne mun, wanne ne course ɗina. Sai ka zo wannan link ɗin. In ka zo wannan link ɗin gashi nan shi ma za ka gan shi a can gurin how to apply da gurin scholarship ɗin a shi portal ɗin Commonwealth ɗin. Sai ka danna ka zo nan gurin, sai ka tuntuɓi makarantar nan, makarantar da kake da course ɗin ya maka, ka cike course ɗin da kake nema sai ka jira. Amma kamar yadda na gani a baya, wasu idan suka zo nan suka cike, to idan ka zo ka cike a portal ɗin makaranta, sai ka je shi ma wannan portal ɗin na Commonwealth shi ma ka zo ka cike shi. Shi ma in mun zo zan nuna mana yanda za ka zo a cike shi a nan. Za a cike scholarship ɗin a portal ɗin makarantar wannan na Commonwealth ɗin bacin ka cike a portal ɗin makaranta. To gashi nan courses ɗin mun je mun duba list of da kuma university da za su yi participating mun je mun duba. Gashi nan suka ce wannan shi scholarship ɗin gashi nan dai ina ji kwana 30 ne dai zuwa kwana 50. Don gashi nan 20 ga wannan Disamba nan da muke ciki za su kulle shi. Gashi nan sun faɗa. Za su kulle shi da misalin ƙarfe 4 agogonsu na can. Gashi nan za su kulle shi. Da shi ma dan ba idan wannan ma shekaran ma sun ma wannan ɗin shi ya ɗan ja ma lokaci, don wancan shekaran ma ina ji bai wuce wata ɗaya ba ma suka buɗe suka kulle shi. To wannan ma ina ji kaga akwai ƙarin kwanaki. Wurin kwana 40 kenan ko 50 dai. Gashi nan sun faɗa. A nan choosing universities and courses gashi can duk mun yi bayani a can da yadda za ka je ka cike. Gashi nan suka ce scholar eligibility, wanda zai nema. Gashi nan suka ce mutum sai ya kasance yana cikin must have granted refugee status by eligible Commonwealth country. Gashi nan sun faɗa. Sai mutum ya kasance kamar wasu 'yan gudun hijira dai da sauransu su ma duka suna ciki. Kuma suka ce mutum sai ya kasance Yana cikin wannan ƙasar shi tana cikin wannan ƙasa, wannan kamar waɗanda ƙungiyar wannan Ingila suka rena. Ƙasashen sai sun kasance a nan a cikin ƙasashen da Ingila ta rena. Gashi nan kuma suka faɗa. Sai kuma yana da zai iya fara karatu zuwa watan Satumba na shekara mai zuwa, na shekarar 2022. Kuma gashi nan sun ce sai mutum ya samu aƙalla yana da upper, gashi nan 2.1, gashi nan zuwa dai lower 2.2. Gashi nan suka faɗa. Masu masters ma ko sun yi masters ma ko su ma za su iya applying. Ko da ka yi masters a baya, to in kuma akwai course ɗin da ya maka a nan, shi ma za ka iya applying. Kuma suka ce sai ka tabbatar kana da ba ka taɓa yin aiki, ba ka taɓa karatu ba ko aiki a wata ƙasa, a wata, gashi nan suka ce not have studied or work for one academic year or more in high income country. Sai ya kasance ba ka ko ka taɓa aiki, to wataƙila ba ka samu wani salary mai yawa ba a wata ƙasa. A wata ƙasa wacce suke da high income country, gashi nan. Suka ce gashi nan kuma wanda sai ka tabbatar musu to da kana fa cikin buƙatar wannan shi scholarship ɗin. Tabbas kana cikin buƙatar shi wannan scholarship ɗin, gashi nan. Yauwa, suka ce kuma supporting documentation, gashi nan shi ma wannan akwai essay da za ka rubuta musu. To wani ne wane wane akwai ina da buƙatar wannan scholarship ɗin, gashi nan ina da kaza, ka dai nuna musu cewar tabbas kana da shi, ka nuna abin da zai gamshe wanda za su gamsu da shi. Gashi nan kuma suka ce eligible countries. Bara mu ɗan dawo nan kaɗan. Wannan have provided supporting document ɗin nan. Wurin rubuta essay nan sai mutum ya rubuta musu essay wanda zai gamsar da su, za su gani su gamsu. Wurin rubuta essay nan gaskiya a nan ne duk mutanen mu suke haƙura. Wasu za su ce to ni ba zan iya rubuta essay da dogon turanci ba. To shi ma sai mutum ya samu lokaci ka rubuta. Wanda suka yi digiri duk sun san yadda essay yake, za ka rubuta musu ka aika musu da shi. Gashi nan suka ce eligible countries, gashi nan dai sun fara Bangladesh, Kamaru, Gambia, Ghana, India, Canada, Kiribati, Lesotho, Malawi, Mozambique, Nigeria, Pakistan, Papua Guinea, Rwanda, Sierra Leone. Gashi nan dai ƙasashen su ma da yawa. Gashi nan completing application form. Gashi nan za ka gashi nan shi ma wannan in ka riga ka gama, gashi nan completing application form, abubuwan da suke da abubuwan da za ka yi ka kammala. Gashi nan suka faɗa. Gashi nan suka ce shi ma zuwa July na shekarar 2022 za su sanar da waɗanda suka sama scholarship ɗin, za su tuntuɓe su. Gashi nan sun faɗa shekara ɗaya na tenure ɗin da mutum zai shafe a ƙasar, shekara 1 zuwa shekara 2 na wannan ɗin na shi masters ɗin. Gashi nan sun ce value. Gashi nan sun faɗa approve air transfer. Gashi nan za su biya maka kuɗin jirgi. Gashi nan kuɗin makaranta, living allowance, gashi nan za su baka dala euro 1,133 duk wata. Gashi nan suka ce wanda kuma wannan ɗinsu jami'ar su take London. Gashi nan su ma za a ba su euro 1,390. Gashi nan kuma sun faɗa warming clothing allowance shi ma za a biya. Warming clothing allowance gashi nan where applicable su ma za su biya. Test grant allowance shi ma ga wani nan, wani allowance ɗin nan shi ma za su biya shi. Study travel grant toward course, gashi nan shi ma kuɗin karatu da sauransu. Gashi nan shi ma dai mutum sai ya zo ya duba value ɗin da yake da shi a da scholarship ɗin yake da shi. Gashi nan dai how to apply. To wannan fa how to apply ɗin gashi nan kamar yadda na faɗa na ce za mu zo nan gurin. Gashi nan in ka ji mutum ya je fa ya applying A portal ɗin wancan makarantun da muka je muka duba su, muka ga iya yawan adadin scholarship ɗin da suka bayar. To shi ma fa za ka zo nan portal ɗin shi wannan Commonwealth Shared Scholarship ɗin, ka zo ka yi masa applying. In ka yi masa applying, su ma za ka sanar da su. Idan mutum ya je portal ɗin wancan makarantar ya applying, bai zo portal ɗin wannan Commonwealth Shared Scholarship ɗin ya yi applying ba, to fa kamar mutum ya yi, ba za su san ma da ma mutum ba. Ba za su san ma da mutum ya nema ba. Kawai makaranta ne take da bayani. So yana da matuƙar amfani mutum ya zo ya yi applying a nan kuma ya applying a can. Ga rubutun long essay ɗin, insha Allahu shi ma zan samu lokaci zan fitar da yanda shi essay ɗin yake da yanda za ka ciccike. To da wannan zan iya cewa na kawo ƙarshen wannan bidiyo na wannan lokaci. Da Allah 'yan uwa, sai ku mana subscribing, ku ɗan yi supporting ɗinmu, ku ba mu goyon baya domin mu ji daɗi mu dinga kawo muku wasu scholarship ɗin. Dan gashi dai na fara abin da wasu za su yi tunanin dai kamar wasa ne ko wani abu, to gaskiya ba wasa ba ne. Ina yi ne iya yanda nake ganin zan iya. Duk da wasu abubuwan akwai gyararraki. Ni ɗan adam ne, tabbas ba za a rasa ni da kurakurai ba. To amma duk da haka ne nake fatan ƙarin ƙarfin gwiwar ku 'yan uwana. Ko ba za ka yi applying ba, to ka sanar ma da wani ya zo ya applying. Ko da yaushe ina faɗa, social media handles ɗina suna nan da yawa. In Allah ya yarda shi ma zan samu email da kowane bidiyo zan dinga barin email ɗina. Wayanda suke da buƙata sai su tuntuɓe ni ta shi email ɗin nawa. Zan dinga bayar da amsa ko kuma wani abun da ya shige muku duhu. To da haka zan iya cewa na zo muka zo ƙarshen bidiyon. Na gode, na gode. Allah ya bar zumunci. Dan Allah kar ku manta ku yi mana liking, ku yi mana subscribing. Allah ya ba mu mai rabo sa'a, Allah ya ba mu mai rabo sa'a. Ina muku fatan alheri.